Amerika. Musulmin ƙasa ta Najeriya, kada ku ji tsoron barazanar ƙasar Amerika. Musulmin ƙasa ta Najeriya, kada ku ji tsoron barazanar soja ta ƙasar Amerika. Kwanakin nan kafofin watsa labarai da kafofin sadar da zumunta suna ta magana akan barazanar Trump, shugaban ƙasar Amerika, akan Najeriya. Ya ba da umarni ga ma'aikatar tsaro ta ƙasar Amerika ya ta kwana cikin shiri domin kai hari a Najeriya. Saboda wai Najeriya ana kashe Kiristoci. Don haka Najeriya ta zama ƙasar da ba 'yancin addini a cikinta. Ɗan lokaci kaɗan mutane fa suka fara tofa albarkacin bakinsu. Matsorata suka nuna tsoronsu, har suna cewa Najeriya kamata ya yi ta nemi haɗin kai da taimakon ƙasar Rasha da China, domin babu wasu ƙasashe da suke barazana ga ƙasar Amerika irin wa'annan. Wasu kuma malamai suka ce magana akan jama'a ta addu'a, a koma ma Allah, wannan kuma yana da kyau. Wasu kuma saboda wauta da jahilci suka ɗora cewa 'yan Najeriya hankalinku ya kwanta, ba da ku ake ba, da shugabanninku ake, wanda suka kwashe dukiyoyinku suka yi kaza suka yi kaza. Ba magana addini ba ce, ba magana addini ba ce. Haka dai kowa ke maganganunsa. Saboda galibin mutane, kamar yadda Allah ya ce, walakin na aktharan nasi la ya'lamu, mafi yawan mutane ba su sani ba. Ai tuni Allah maɗaukin sarki ya sanar da mu adawar kafirai ga musulmi, ya sanar da mu adawar Yahudawa da Nasara, wato Yahudawa da Kiristoci. Tuni Allah ya shar'anta mana mu roƙe shi ya tabbatar da mu akan addinin musulunci, ya kuma raba mu da addinin Yahudanci da Kiristanci, saboda illa su da aibinsu. Duk musulmi yana karanta a cikin sallah yana cewa ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya san ma'anar ko bai san ma'anar ba, duk musulmi na karanta wannan. Ma'anar wannan shine ya Allah ka shiryar da mu, ka tabbatar da mu akan musulunci, ka kare mu, ka nisantar da mu akan Yahudanci da Kiristanci. Duk musulmi sai ya faɗi wannan so 17, in ma ya tsaya ga sallolin farilla kaɗai. Haka ya kamata musulmi ya san su wane ne Yahudawa, su wane ne Kiristoci. Ya kamata musulmi ya san cewa musulunci shine addinin Allah. Ba a taɓa addini a tarihin duniya ba da wani suna in ba musulunci ba. Wallahi billahi tallahi ba a taɓa addini da suna Yahudanci ba ko Kiristanci ba. Tun radda Allah ya fara halitta, tun radda Allah ya fara aiko da manzanni, akan musulunci yake aiko su, kuma kira suke ga musulunci. Wallahi babu Yahudanci, babu Kiristanci. Cewa addinin Yahudanci, addinin Kiristanci, wallahi billahi tallahi ƙarya ne. Ba wani addini mai suna Yahudanci, Kiristanci. In kuna so ku tabbatar da wannan, ku karanta Qur'ani. Allah ya ce inna dina inda Allah islam. Musulunci a wajen Allah, addini a wurin Allah shine musulunci. Don haka Allah ya ce kama kuskura mu mutu ba musulmi ba.
Allah ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku yadda ku mutu face kuna musulmi. Shi yasa kuma Allah ya ce mu kira Yahudawa da Kiristoci zuwa ga musulunci. In sun yarda sun musulunta, sun tsira tare da mu. In sun ƙi, to suna nan kan batansu. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Tun Allah ya gaya mana wannan. Da haka mu aikin mu musulmi mu kirawo ba Yahudi zuwa ga musulunci, mu kira Kirista zuwa ga musulunci. Muna kuma sanar da Yahudawa da Kiristoci, duk wani musulmi da kuka yana cewa ko ku ƴan uwanmu ne, wallahi ƙarya yake yi. Ko dai jahili ne, ko munafiki ne, ko mayaudari ne. Kada ka ƙara, kada ka rage. Ba radda ba Yahude ko Kirista ya taɓa zama ɗan uwan musulmi. Don Allah ya tabbatar cewa kafirai ne. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah ya ce wanda suka ce Uzairu dan Allah ne, su ne Yahudawa, sun kafirta. Wanda suka ce Masihu dan Allah ne, su ne Kiristoci, sun kafirta. Da haka addininmu na musulunci ya tabbatar da kafircin Yahuda da Kiristoci. Kuma tuni addinin musulunci ya zo da tsarin cewa mu yi kira zuwa ga addinin ta hanyar hikima da wa'azi mai kyau. Sannan kuma ya shar'anta mana yin jihadi. Da haka jihadi a cikin mu musulmi yana nan daram, wallahi bai canza ba. Sai dai mu musulmi ba mu jihadin ɗaiɗaiku, kai wani ya ɗauki makami ya dinga kashe mutane da sunan jihadi, babu wannan a cikin musulunci. In ka duba Qur'ani da sunna gaba ɗai, ba inda Allah ya ba wani mutum damar dan shi musulmi ne ya ɗauki makami ya dinga kashe Yahudawa, ya dinga kashe Kiristoci. Babu inda kuma Allah ya ba ƙungiyoyi wannan damar, kamar irin Boko Haram da kuka ji, irin su Usama bin Laden a matakin duniya, irin su wane, irin su wane, ƙungiyoyi na duniya da kuke ji a matakin duniya da matakin Afirka da matakin Najeriya. Ba inda Allah ya ba wata ƙungiya damar ta ɗauki makami ta yaƙi Kirista ko ta yaƙi ba Yahudi. Jihadi a wurin mai yana da ƙa'ida. Sarkin musulmi shi zai shelanta jihadi kamar yadda ake zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce a fito. To wannan tsari na jihadi da manzan Allah ya yi yana nan cikin mu musulmi daram, wallahi ba abin da ya canza shi. Da haka koyaushe mu gaya makafiran duniya wannan jihadi ayoyinsa suna nan cikin Qur'ani. Jihadin da manzon Allah ya yi yana nan bayanin shi a cikin Alkur'ani, cikin sunna. Da haka muna nan a kan shi, duk lokacin da aka samu sababin shi za mu yi. Shine a kira daga shugabanci, wato shugaba ya kira kamar sarkin musulmi a Najeriya ya ce musulmi hayya ilal jihad, to shi kenan za mu fito. Haka ba mu canza ba. Duk abin za ku faɗa ku ce musulunci ɗan ta'adda ne, musulunci kaza ne, kun daɗe ba ku faɗa ba. ‘Yan uwa musulmi, mu sani musulmi a yau suna cikin rauni. Raunin da musulmi suke rayuwa a cikin shi a yau ya haifar da kowa na iya barazana ga musulmi. Wanda da wallahi ba haka abin yake ba. Da kafiri ba Yahude ko Kirista bai isa iya barazana ga musulunci ba ko musulmi ba, wallahi ba wanda ya isa. Shi yasa Umar ibn al-Khattab yake cewa mu musulmi Allah ya ɗaga mu ya darajanta mu da addinin musulunci. Amma duk lokacin da muka nemi wani girma ba da musuluncin ba, to Allah zai kaskanta mu. To halin da ko muke faruwa muke rayuwa a cikinsa kenan. Da yawan mu muna neman girma da neman duniya. Muna neman girma da neman duniya. Ke yasa muka wulakanta, muka tozarta, muka samu rauni, muka lalace, muka ci baya. Da ko ba haka al'amarin yake ba. Lokacin da musulmi suna rike da addini, ku karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Cikin shekara 23 ya addinin musulunci ya kai. Ku karanta khalifofinsa, labari tarihin khalifofinsa Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Ku gari yadda suka fito na fito da kafirci, suka yi nasara kan kafirci da kafirai. Musulunci ya dinga bunƙasa gaba dai gaba dai gaba dai. To wannan rauni da musulmi suke cikin shi, abubuwa biyu ne rak suka haifar da shi. Abu na farko shine halatul wahan, rauni ya samu musulmi. Abu na biyu shine halatul dakhan. Wa'annan abubuwa guda biyu su suka haifar da raunin da musulmi suke ciki, har irin shugaban ƙasar Amerika ya fito ya yi barazana ga musulmin Najeriya da sunan wai kare Kiristoci arnan Najeriya. Allahu akbar. Allah wadan naka ya lalace. A matakin da duniya mu muka fi kowa yawa, mu musulmi ga yaba kowa. A matakin duniya mu musulmi mu muka fi kowa yawa. A matakin arziki ƙasashenmu nan Allah ya aje arzikin duniya, ka gaya mu kowa wannan. To ga adadi mai yawa, ga arziki a cikin ƙasashenmu, amma wai arne na mana barazana. Har arne daga Najeriya zai tashi ya je Amerika, ya je majalisar dattawan Amerika ya kai ƙara musulmin Najeriya. Kuma har shugaban ƙasar Amerika Trump ya yi barazanar kawo hari a Najeriya tare da yawanmu. A matakin duniya mu ne masu yawa, mun fi kowa yawa. A matakin arziki ƙasashenmu nan ne arziki yake. Ka dubi man fetur daga ƙasashenmu yake, ka dubi ma'adanai daga ƙasashenmu yake suke. Allah ya shimfida arziki a ƙasashen musulmi. Sannan adadi mun fi kowa yawa a duniya. Amma kash, Allah wajen naka ya lalace. Sai aka wayi gari kafin ne a yi muna barazana. Ku dubi kwanakin baya Trump ya je Saudi Arabia, ya je ƙasashen Laraba yana bara. Ƙasashen Laraba, Saudiya ce gaba, suka tara mashi manyan kuɗi. Don Amerika tana rab, tana dab da rugujewa, wanda ba wata ƙasa ta kafirci da ta tallafa ma Amerika da irin tallafin da Saudiya da ƙasar Imarat, Dubai suka ba Trump. Ya yi mamaki, ya gigice ganin arziki da tallafin da aka yi masa. Tare da cewa ba su manta da abin da ya faɗi ba a zaɓen farko. Tun zaɓen farko yake barazana ga ƙasashen musulmi. Masu musulmi ɗan baiwa ne, musulmi ɗan son zaman lafiya ne, musulmi yana tallafi, yana da abin tallafi, musulmi yana da wadata. Ko musulunci bai hana a yi kyauta ga kafiri ba. Duk da a lokacin wasu musulmi ba su fahimci haka ba, suka ta zagin Saudiya da sauran ƙasashen Larabawa da suka ba Trump taimako. Don ba san manufofin musulunci ba, ba san kuma manufar ba da taimakon ba. Don yana halatta a ba kafiri kuɗi ko da na zakka ne da a kare sharrinsa. Idan kafiri ya zama barazana ga musulunci da musulmi, Allah ya ce a bashi zakka don a kare sharrinsa. To wani shine Saudiya ta kalla ta ba Trump babban taimako da sauran ƙasashen Larabawa. Amma musulmin da ba su yi karatu ba sai suka ta zagin Saudi Arabia, suka ta zagin yariman Saudi Arabia, ya ba kafiri tallafi, ya yi kaza, ya yi kaza. Dama nake kafiri kafiri ne, kafiri mugu ne, kafiri bai san kyautatawa ba. Ashe adawa ma tana nan daram. Ya ɗore da adawarsa ga musulunci da ƙasashen musulunci har ya fito da barazanar shiga Najeriya. To wasu da ba su fahimta ba suka ta fasarori, suka ta kai abin nan fashin baki ga maganarsa.
Ta ni ba yana neman in yi fashin baki ba ne ga maganar Trump. Ko me yake nufi, ko me yake nufi. Abin da ke so nuna maku, ba abin mamaki ba ne shugaban ƙasar America Trump ya fito ya ce zai kama Najeriya hari da sunan addini, da sunan cewa ana kashe Kiristoci. Bai kalli yadda ake kashe musulmi ba, bai kalli yadda Yahudawa suke kashe musulmi a Palestine ba. Ka dubi halin da Gaza take ciki, Yahudawa suke masu wannan, ma bai kalli wannan ba. To duk wannan ba shine abin mamaki ba. Abin da ke so nuna maku, abin da ya haifar da maganar tasa, kamar yadda manzon Allah ya nuna, abubuwa ne guda biyu: raunin musulmi da gurɓatar da ke cikin musulmi. Kada ka ƙara, kada ka rage, kowa ya haddace wannan. Raunin musulmi da annabi ya nuna zai faru a ƙarshen zamani, gurɓatar addinin musulmi ko gurɓatar musulmi a cikin addininsu. An jagwalgwala addini, an ɓata addini da shirka, an ɓata addini da bidiyoyi, an ɓata addini da sababbin abubuwa. Wa'annan abubuwa guda biyu sun suka haifar da halin da muke ciki har shugaban ƙasar Amerika ya yi wannan barazana ga Najeriya. Ku biyo ni a gurguje 'yan uwa domin ku ji su. Halin rauni dai annabi ya faɗe shi, ya ce hubbud duniya wa karahiyatul maut. Ka ji rauninmu na farko, son duniya da ƙin mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan a cikin hadisin Thauban. Annabi ya ce nan gaba kafirai su dinga kiran junansu su zo a farma ƙasashen musulmi, kamar yadda masu cin abinci suke kiran mutane wajen cin abinci. Sabai suka yi mamaki, suka ce ya Rasulullahi, hala mu yan kaɗan ne lokacin. Ya ce a'a wallahi ba an kaɗan kuke ba, kuna da yawa, sai da yawan tsintsiya ne ba shara. Sai siffata yawan da tukar da ruwan sama suke jawo. Idan an ruwan sama, ruwa suna gudana, za su ebo tuka a saman ruwan. Annabi ce haka muke. Ya ce kuma Allah zai cire kwarjininmu a cikin zukatan kafirai. Suka ce don me ya Rasulallah? Ya ce domin son duniya da ƙin mutuwa. Ina ji ba sai mai wani dogon shari ba game da wannan. Kowa yana gane da son duniya yake cikin 'yan siyasar mu, kowa yana gane da son duniya yake cikin 'yan kasuwar mu, kowa yana gane da son duniya yake cikin manoman mu, kowa yana gane da son duniya yake cikin makiyayan mu, ballantana jami'an tsaron mu, ballantana 'yan bokon mu, ballantana ma'aikatan gwamnatin mu, ballantana ballantana. Son duniya. Duniya ta cika zukatanmu. Abu na biyu, ba mai son mutuwa. To wannan shi ya haifar mana rauni da ci baya. Don haka maƙiyan Allah suka sa ido, duk abin da ke faruwa a cikinmu suna gani, suna bibiya. Kusa lokacin da aka yi shari'ar musulunci, abin bakin ciki, wasu musulmi sun yi adawa da shari'ar musulunci, sun ce siyasa ce, sun ce ƙarya ce, ba abin da ba a faɗa ba. A lokacin da aka yi shari'ar musulunci a jihar Zamfara, sauran jihohi 12 suka ɗauka, amma musulmi suka cewa ƙarya ce, ƙarya ce. Ashe su kafiran duniya su san ba ƙarya ba ce, sun san cewa wani buɗi ne zo ga musulunci. Don haka suka lashin takobin ko ba daɗe ko ba jima sai sun wargaza tsarin, sai sun kuma tarwatsa masu tsarin. To shine yanzu gashi Trump yana cewa zai kawo hari a Najeriya, kuma aka ba da misalai da jihohi 12 da suka yi shari'ar musulunci. To kun ji abu na farko wanda hadisin Ka'ab bin Malik yana nuna haka. Tun da zamanin annabi kafirai suke bibiyar me ke faruwa a ƙasashen a Madina. Tun da karanta hadisin Ka'ab bin Malik, hadisin A thalathati alladhina khulifu. Karanta ka gani, za ka gano ashe an daɗe kafirai suna bibiyar halin ƙasashen musulmi. Ku ne kuke mantawa, wasu na ganin an yi shari'a, an shari'a siyasa ce, amma su kafirai sun zama siyasa ba ce. Abu na biyu, kafirai sun haɗa kansu wajen faɗa da musulunci, sai sun kau da ƙasashen musulmi da musulmin da kuma du'atu masu wa'azi. Duk wani mai wa'azi fitacce mai yi don Allah suna ganewa. Duk wani mai da'awa wanda ke kan aƙidar manzan Allah da sahabbai suna ganewa. Amma sauran 'yan bidi'a wallahi ba su ganin su barazana gare su. Ahlus sunna su ne barazana, su ne ake ƙoƙarin sai an kau da su. In kana so ka tabbatar da wannan, dubi yaƙe-yaƙen da kiristoci suka yi a matakin duniya. Abu na uku, arziki yana ƙasashen musulmi kamar na faɗi. Man fetur wannan shine abin da duniya take takama da shi, ma'adanai duk Allah ya aje su a ƙasashen musulmi. Don haka annabi ya siffanta ƙasashen musulmi da carancin abinci, saboda arziki yana ƙasashen musulmi. To wannan kafirai suna faɗi tashin ganin cewa ko ba daɗe ko ba jima sai sun kwashe arzikin ƙasashen musulmi. Abu na huɗu, manzo Allah ya nuna sun ma yi hakan, suna kwasa arzikin ƙasashen musulmi. Ma'adanai babban misali, man fetur babban misali. Abu na biyar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna kafirai za su daddatsa, za su yayyanka ƙasashen musulunci. Da musulunci ƙasa ɗaya ke da ita, tun daga Madina ko har ko ina a duniya, gabas yamma duk musulunci ne ƙarƙashin shugabanci guda. A ce wannan ƙasa Najeriya ce, waccan ƙasa Nijar ce, waccan ƙasa kaza ce, duk aikin kafirai ne, su suka rarraba mu, ƙasa ce ɗaya. To annabi ya nuna za a yi haka, kuma ba don komi ba, don wasoson arzikin ƙasashen musulmi, shi yasa suka daddatsa ƙasashen suka rarraba su. Abu na shidda wanda wannan hadisi ya nuna, za a wayi gari musulmi ba su da ta kima a wajen kafirai. Shi yasa koyaushe za a yi mana barazana. Saboda annabi ya ce za a cire abin nan kimar mu da mutuncin mu da ganin girman mu a cikin zukatan kafirai. To don haka a yau musulmi ba su da wani girma, amma a da ba haka abin yake ba. A da zo ka ji a cikin sura Ali Imran Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima asharku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Allah haka ya faɗi lokacin da musulmi suke musulmi sosai, ingantattun musulmi suna riƙe da musulunci, wallahi tsoron su kafirai suke yi. Gashi Allah ya ce za mu jefa tsoro a cikin zukatan kafirai. Ko manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin da yake cikin Bukhari, annabi ya ce Allah yana taimako na da tsoro tsawon shekara guda, tsawon wata guda. Duk inda annabi zai tafi, kafin ya je wurin da wata ɗaya, Allah zai jefa tsoron shi a zukatan kafirai. Kuma wannan musulmi suna da wannan rabo. Amma lokacin da musulmi suka yi wa addinin su riƙon sakai na kashi, sai annabi ya ce Allah zai cire kwarjininsu daga cikin zukatan kafirai. Kafirai su koma ba su ganin kwarjinin musulmi. Abin da ke faruwa kenan a yau, shi ke haifar da irin wannan barazana. Sannan wannan hadisi ya nuna mana ƙarfin musulunci ba ga yawa yake ba, ƙarfin musulunci ba ga makamai yake ba. Don mun ji mun fi kowa yawa a duniya, mun fi kowa arziki a duniya, arzikin duniya ma gaba ɗai a ƙasashen musulmi yake. Amma ba nan ƙarfin yake ba. Inda ƙarfin yake a wajen aƙida ne, aƙida da tafarkin bin addinin. A yi aƙida irin ta manzan Allah wanda ya zo da ita, sabai suke kanta, sannan a bi hanyar da manzan Allah ya bi wurin bautar Allah. To nan ne ƙarfin namu yake. Da duk za mu zama ahlus sunna, da wallahi kafiri bai sai mana barazana ba. Amma kash, sai ga 'yan ɗariƙu, ga 'yan bidi'a, ga 'yan shi'a, ga 'yan waye wanda suke wani addini wanda ba shine manzo Allah ya taho da shi ba. Shi ya kawo, yana cikin abin da ya kawo rauni har ana yi mana barazana. Abu na takwas, 'yan uwa musulmi, Kusan irin na shidda ne. Kasancewar ba mu da wata kima a duniya yau. Shi yasa ake ganin musulmi ana masu kisan kiyashi, ba mai cewa komi. Amma da an kashe kafiri guda, sai ka kamar duniya za ta tashi. Wanda mu kamar da muka faɗi, ba mu yadda da wani ɗan ta'adda ya tashi shi kaɗai ya ɗauki makami ba. Ba wannan tsari a cikin addinin mu. Ba mu yadda da wata ƙungiya ta kira zuwa jihadi ba, ba mu yadda da wannan, don babu cikin addinin mu. Amma jihadi yana nan daram a cikin addinin mu, ba zai gushe ba har alkiyama ta tsaya. Abu na tara na ƙarshe, yau duniya ita ce gabanmu. Wallahi da mu yau me muka ci, me za mu sa, me muka hau, mata nawa muke aure da su, yau shine gurinmu. Amma addini ko oho, da suka dubi jahilcin da mutane suke da shi na addini, ba mai kuka da damuwa da jahilcin. Amma da an ce maka farashi ya tashi, sai ka ji wayyo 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 Allah, man fetur ya tashi, wayyo wayyo Allah, za a ɗora haraji, wayyo su Allah, wayyo su Allah. Duniya kawai ake kuka a kanta, ma ba mai kuka akan addini. Ka zo ka kalli sallolin mutane, kalli azumin mutane, kalli aikin hajjin mutane, wallahi galibi akan jahilci ake yi. Ba mai kuka ce wayyo shi Allah mutane ba su iya sallah ba, wayyo shi Allah mutane ba su iya arwalla ba, wayyo shi Allah mutane ba su iya kasuwanci ba, wayyo shi Allah mutane ba su iya siyasa ba, wayyo shi Allah jami'an tsaro suna cutar al'umma, suna cutar ƙasa, wayyo Allah shugabanni ba su shari'a da Qur'ani, ba su shari'a da shari'ar musulunci, wayyo su sun bani sun lalace. Ba ka jin wannan. Amma da farashi ya tashi zo ka gani, da mutum ya rage rigar sawa duk bala'in duniya ya same shi, da mutum ya rasa kari duk bala'in duniya ya haɗu kan shi. Duniya kawai ake makuka, ita ce damuwar mutane. Amma addini ko oho, na ustazai ne, ku je ku ta yi. To kun ji abu na farko, rauni, wanda raunin shi ya haifar da wa'annan abubuwa guda tara da na ambata. Sai abu na ƙarshe, gurɓata. An gurɓata addinin 'yan uwa. Yau mai addini kan sunna shi ake ganin bako. Kai yan zafi ne wa'annan da Allah. Ba wanda ya iya addini sai su. In ka ce ai sunna abin manzon Allah, sai a ta kuka a kanka. Dan zafi ne da Allah, ku yi ta batun shi. Wai mai ce a dawo ma sunna, a yi addini irin wanda annabi ya zo da shi, a yi addini irin na sabon annabi, wa shi ne ɗan zafin kai. A ƙarshe, bushara. Jama'a musulmi, Bahaushe na cewa duk da goma ta lalace ta haifiyar albarka. To duk da matsalar musulmi da rauninsu da gurɓatar su, don ba zan ce gurɓatar addini ba, shi addini ka yana nan daram, da gurɓatar wasu musulmi, to wallahi ko da goma ta lalace ta haifiyar albarka. Har yanzu akwai alkhairi cikin ku. Ku ne kuke cewa Allah shi kaɗai ne bai da abokin tarayya. Amma Yahudawa suna sanya ma Allah abokan tarayya, Kiristoci suna sanya ma Allah abokan tarayya. Don haka kawai abin da ke kanku, ku gyara abin da kuke yi. In kun gyara, Allah zai gyara muku. Annabi ya ce in abubuwa uku suka faru ko huɗu, to shi kenan Allah zai baku cikin kaskanci. Idan kuka koma kuna hulɗa da riba, ka dubi halin bankoka, ka dubi halin 'yan kasuwa. In kun koma noma kawai ne gabanku, in kun koma kiwo ne kawai gabanku, in kuka bar jihadi, to Allah zai ɗora muku kaskanci. Shine irin wannan. Yau duk ɗan Najeriya cikin shi ya ibi ruwa, wai Amerika za ta kawo hari. Hankalin mutane ya tashi. Kuma tabbas ya kamata hankalin mutum ya tashi, hankalin mutane ya tashi. Dan annabi ya ce kada mu yi fata haɗuwa da maƙiya. Don haɗuwa da maƙiyi bai da kyau. Kuma maƙiyi in ya shigo cikin ƙasa bata ta yake yi. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu A'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alu. To haka abin yake, duk lokacin da wata ƙasa kama wata ƙasa hari ta kuma ci nasara, to shikenan 'yan ƙasa za su ƙasƙanta, za su wulaƙanta. To haka ya kamata a ci tsoro ɗin. Amma abin da ya fi dacewa mu yi shine mu gyara aikinmu. Kamar yadda annabi ya ce, hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun koma ma addininku. Mu koma ma addini. Ta wace hanya za mu koma ma addini? Annabi ya faɗe ta ta hanyar hadisin Jibril. Mala'ika Jibril ya zo ya tambayi annabi menene musulunci, annabi ya gaya masa. Menene imani, annabi ya gaya masa. Menene ihsani, annabi ya gaya masa. Sannan ya ce ba ni labarin lokacin tashi alkiyama. Ya ce ni da kai ba mu sani ba, Allah kaɗai ya sani. Ya ce gaya man alamomin tashi alkiyama, annabi ya gaya masa. A ƙarshe ya tashi ya tafi. Bayan tafiya tai, annabi ya ce masu hadha Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Wannan Jibrilu ne ya zo ya koya maku addininku. To yi ƙoƙari ka san addini, ku yi ƙoƙari ku san addini ta hanyar hadisin Jibril. Ka san menene musulunci, menene rukunansa, ka san menene imani, me rukunansa, ka san menene ihsani, me rukunansa, sannan ka aiwatar. Da an yi haka an dawo ma addini. To Allah kuma zai taimake mu, ba wata barazana da wani kafiri zai mana. Abu na ƙarshe, saƙo zuwa ga Amerika, saƙo zuwa ga Kiristoci na Amerika da na Najeriya. Na farko ku sani, Najeriya ƙasar musulmi ce. Amerika ta san haka, Kiristoci su san haka. Musulmi sun fi Kiristoci yawa a Najeriya. Kuma ba inda ake zaman lafiya a Najeriya irin arewacin Najeriya. Ka tambayi 'yan kudu mazauna arewa su faɗa maka tsakaninsu da Allah ina suka fi samun walwala da kudu da arewa. Za su gama gaskiya, za su ce maka arewa. Sannan dalili na biyu da ke nuna Najeriya ƙasar musulmi ce, zaɓen nan na Tinubu an yi muslim muslim, jam'iyyoyi sun wawware, amma duk da warewar da jam'iyyoyi suka yi, sai ga muslim muslim ta kai labari. Wannan babban dalili ne akan cewa Najeriya ƙasar ce ta musulunci, ba ƙasar Kirista ba ce. Akwai dai Kiristoci a ciki, amma ƙasar musulmi ce. Yasa lokacin da aka yi zaɓen Tinubu, anan ne ya huɗu ba na ce zaɓen 2000 nawa ne? 2003 ya nuna musulunci ya fi rinjaye a Najeriya. Mun kuce ƙarya, mu ƙara gwamawa mu ce musulun musulun, ku fito ku ce Kirista Kirista Kirista, ku gani ba zai nasara. Muna shaidar da Amerika da Kiristocin Najeriya cewa Najeriya ta musulmi ce. Abu na biyu, muna sanar da Amerika da Kiristocin Najeriya cewa matsayinmu game da Yahudawa da Kiristoci wanda Allah ya faɗa da manzon Allah a cikin Kur'ani da hadisi, wallahi muna nan kansu daram. Muna nan da aƙidar cewa mu kaɗai ne kan gaskiya, don Allah ya faɗi haka. Muna nan kan cewa ba Yahude, Kirista kafirai ne arna, domin Allah ya faɗi haka. Muna nan kan cewa ba Yahude, Kirista maƙiya ne, kuma Allah ya ce kada mu riƙe su masoya. Da duk abin da Allah ya faɗi a cikin Alkur'ani muna nan kan shi, muna nan daram, ba mu canza ba kuma ba za mu canza ba in Allah ya yarda. Sai dai a sani ba mu yarda da aikin ta'addanci ba. Mutum ya je ɗauki makami da sunan jihadi yana Allahu Akbar, ba mu yarda da wannan, babu wannan a cikin addininmu. Ba mu yarda da ƙungiya ba kamar ƙungiyar Boko Haram ta fito tana jihadi. Ba mu yarda da 'yan ta'adda ba, ɓarayin daji, ba mu yarda da su ba, don aikinsu gaba ɗaya baya musulunci. Amma tsarin jihadi yana nan daram. Duk da sarkin musulmi ya ce mu fito, za mu fito. Sako na ƙarshe, muna sanar da su ko su so ko su ƙi, ko sun so ko sun ƙi, musulunci shi zai yi nasara. Babban alama abin da ke faruwa a Amerika, Je America yanzu ka gani, za ga an samu coci for sale, ana sai da coci-coci a America. Je ka ga yadda musulunci ke yaɗuwa a America. Da haka ko ba daɗe ko ba jima sai musulunci. Ku gaya masu wannan. America sai musulunci. Kiristoci, ku zo, muna kiran ku zuwa ga musulunci, shi kaɗai ne daidai. Duk wanda ya mutu yana kirista ɗan wuta ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai ji Allah ya aiko ni, ba yahude ne ko kirista, ya ƙi yadda da abin da na zo da shi, sai ya zama ɗan wuta. Wannan shine saƙonmu. Jama'a musulmi, ku tashi mu yi sallah.